بسفره والراحمون لهم تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم في السماء. Mun gode Ubangiji subhanahu wataala da ya sake nuna mana rana iri ta yau. Shi ɗin ne rana na 17 ga watan Ramalana, wanda ya kasance rana mai ɗimbin tarihi, wanda rana ne mai ɗaukaka mai albarka, wanda duk musulunci ɗin da ya kai daga ranar ne, shi ne ranar turning point nashi. Shi ne ranar da aka yi yaƙin nan na Badar. Shi ne farkon wakiya ko kuma farkon ma'araka ko kuma farkon gazuwa da aka samu a cikin musulunci. Shi ne yaƙin Badar. An yi shi a watan nan, watan Ramalana, 17 ga watan Ramalana a hijira na shekara na biyu da hijira. Za mu yi karatun ko da ɗan takaicin takaitawa ne, shi ma sai mu kawo tarihin Badar ɗin ko kaka yake. Na'am.
الفصل الرابع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفصل الرابع.
Fasali na huɗu.
إعجاز القرآن.
Dama fasali, dama abu babi ne da yake magana akan abin da ya shafi gajiyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girma daga cikin mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi din ne Qur'ani. Kowane ba annabi da irin kalan mu'ujiza da aka bashi. Annabi Musa an bashi mu'ujiza na sanda, an bashi mu'ujiza ya sa hannunsa cikin hamatansa kuma aljihunsa, in ya fitar, wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda min ghairi su'atin ukhra. Ya sa hannunsa cikin aljihunsa ya fitar, shi ne sai ya zama to yana haske. Annabi Isa alayhi salam, tubrul akma wa abrasa wa tuhyil mauta bi iznillah ko bi izni. Yana raya matattu, ya warkar, yayi abubuwa iri-iri na al'ajabi. Kowanne daga cikin annabawa da irin kalan mu'ujizozi da ake bashi. To shi ma manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk mu'ujizozi da aka ba su an bashi. Amma mafi girma daga cikin mu'ujiza da aka ba manzon Allah shi ne Qur'ani da aka bashi. Menene hikiman, menene mu'ujiza na Qur'ani? Domin kowane irin kalan jama'a in aka zo, shi ɗin ne za a duba, in aka za a turo musu annabi, to za a duba wani abu ne jama'an suka fi karkata, wani abu ne ya fi ɗaukan hankalin mutane, wani abu ne lokacin ake tashinsa. Lokacin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zo cikin Larabawa, ba abin da ake wannan kururuwarsa, ba abin da ake tutiya da shi, ba abin da ake alfahari da shi kamar abin da ya shafi fasahan harshe, kamar abin da ya shafi iya zance, kamar abin da ya shafi iya saba baitoci, kamar abin da ya shafi iya abin da ya shafi iya magana, da abin da ya shafi kaifin harshe, da kuma abin da ya shafi irin zuwa baitoci, baitota. Da sai sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da wani irin abu wanda shi ba daga gurin Ubangiji subhanahu wataala, wanda shi ba wake ba ne, shi kuma ba zube ba ne, kuma ya gajiyar da su dukka da fasahansa, da fasahan nasu, da balagan nasu, da kaifin maganar nasu, da iya maganar nasu duka. To shi ɗin ne sai ya zo da wani abu da ya gajiyar da su, kuma har ya yi fito na fito da su akan su zo da kwatankwacinsa ko kaka yake. To lokacin sun gagara zuwa da kwatankwacinsa. To shi ɗin ne shimfiɗa da zai yi mana yau kenan, abin da ya shafi mu'ujiza na Qur'ani. Na'am.
نعم. أي لما وفقنا الله وإياك.
Yake ka sani cewa Allah ya yi mana gamo-gamo da katari ni da kai gaba ɗaya.
أن كتاب الله العزيز منطو.
Yauwa, ka sani cewa littafin Ubangiji shine Alkur'ani, wanda ya zama to mabuwayi, mun ɗauyin abu ne wanda ya nannaɗo, kuma abu ne wanda aka naɗe shi.
نعم. على وجوه من الإيجاز كثيرة.
Yawa, akan fuskoki na gajiyarwa masu yawa.
وتحصيلها من جهة ضبط أنواعها في أربعة وجوه.
Yawa, kuma da sadar da shi ta fuska haddace shi anwa'iha, nau'o'in sa, min arba'atin wujuh, a ta fuskoki guda huɗu. Misali yake tibire ko kuma ta fuskoki guda ɗaya ɗaya ɗaya, kamar fuskoki guda huɗu wanda za a taro shi na abin da ya shafi mu'ujiza na Qur'ani.
نعم. أولها.
Na farko daga cikin abin da ya shafi mu'ujiza na Qur'ani.
حسن تأليفه.
Kyawun yanda aka wallafa shi, yanda aka tsara shi aka wallafa shi, to ka duba kyawun yanda aka tsara shi.
والتئام كلمه.
Da yanda aka jera kalmomin Qur'ani, kalimihi, yanda aka jera kalmomin Qur'ani.
وفصاحته.
Ka duba irin kalan fasaha, iya zance da aka jera a cikin Qur'ani.
ووجوه إيجازه.
Da kuma bayan an yi sa kuma an yi magana ɗan takaitacce, ijazi, an yi takaitaccen magana amma kuma mai gamsarwa, to fuskokin da aka yi shi na Qur'ani.
وبلاغة الخارقة عادة العرب.
Wa balagahu, da kuma kai makura a cikin iya zance da aka yi da Qur'ani, wanda khariqatul adatil arab, wanda ya kece bisa al'ada na Laraba. Su al'adar Laraba suna da ƙololuwa. Yanzu misali mun faɗa jiya a cikin karatunmu na jiya, akwai wanda aka san shi da iya zance, irin wani Antara, iya zance. To amma dukka, amma daga baya lokacin da Qur'ani ya zo, duk lokacin shikenan sai aka daina zancen nasu.
وذلك أنهم كانوا أرباب هذه الشأن.
Wanda su Laraba an san su, su ma'abotan wannan sha'ani ne, inda harshe ne, iya zance ne, iya magana ne, to an san su wannan tsarin sun yi fice, sun yi zarra.
وفرسان الكلام.
Kuma su gwanaye ne, ko kuma abin da ya shafi gwaraza ne ta gurin iya zance su Laraba.
قد خصوا من البلاغة والحكم.
Hakika an keɓance su cikin iya magana, kai makura iya balaga, kai makura cikin magana da kuma ini hikinkimo cikin magana.
نعم، ما لم يخص به غيرهم من الأئمة من الأمم.
من الأمم, wanda ba a keɓance wani su ba daga cikin al'umma cikin iya zance kamar su Larabawa.
نعم، وأوتوا من دارية اللسان.
An ba su daga cikin kaifi na harshe, su Larabawa an ba su kaifin harshe.
ما لم يؤت إنسان.
Wanda ba a ba wani ɗaya daga cikin mutane irin kwatankwacin da aka ba Larabawa ba.
ومن فصل الخطاب.
Kuma an ba su iya rarrabe zance.
ما يقظ من
Ma yukayyidul albab.
ما يقيد الألباب.
Wanda zai dabaibaye kwakwalwanka ko kuma zai dabaibaye ma hankali in suka fama zuba ma zance, tsara ma zance. To ba ka san lokacin da kana gani abu a idon ka fari ba ne, sai ka sun suka zana ma sai ka ce ai baki ne kawai. In suka ce ma baki ne kuma sai ya tabbata baki saboda iya zance.
نعم، جعل الله لهم ذلك طبعا وخلقة.
To wannan ba wai koyowa suka yi ba, Allah ne Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi wannan ɗabi'an su ne haka, wa khilqatan, kuma halittan su ne haka, jibillan su ne. Akwai wasu mutane, akwai wani irin kalan mutane za ga an halicce su da iya zance, akwai wasu an za halicce su da jarunta, akwai wasu irin kalan mutane an halicce su da irin kalan kunya, kamar yanzu misali Fulani namu, mafi yawanci an san su mutane ne masu kunya. Duk inda aka ce a wayannan suna da fulako, ai kunya ne. To su ma Laraba yana daga cikin ɗabi'unsu da aka halicce su da shi, ba koyo ba ne. Na'am, kenan jibillan su ne.
نعم، وفيهم غريزة وقوة.
Kuma suna da abin da gaziza, kuma suna da ƙarfi a wannan fannin.
نعم، يأتون منه على البدية، على الندية.
Bil ajabi, yawa suna zuwa da zance gaba gaɗi, bil ajabi, da abun mamaki. Lokaci ɗaya Balarabe zai tashi kawai shi ɗin ne ba tare da tuntuni ba, ba tare aka ce ga wani magana kawai, to shi ne zai soma ma bege ko kuma zai soma ma wakoki ko makamantansu ko kuma zai soma ma huɗuba. Za ka ga yana zuba ma, yana zuba zama kafiyan bai karye ba, baitocin bai kama, sai ya baiti 100 ko kuma baiti kusan fiye da 1000 ba tare da ya tuntuno ba, ba tare da ya tsara a cikin ɗaki ba, saboda abin da Allah ya musu baiwa a wannan fannin.
ويدلون إلى كل سبب.
Kuma suna nusarwa zuwa ga duk wani irin kalan sababi.
فيقضون به تديها بديها في المقامات.
Badihan Kuma suna huɗuba, mana suna zance badihan gaba gadi, fil makamati, a bugire guda ɗaya. Wa shadidal Da kuma tsananin wannan huɗuba da tsananin zance.
وشديد الخطب. نعم، ويرجون به بين الطعن والضرب.
Wa yartajizuna
نعم، ويرتجون به بين الطعن والضرب.
Kuma suna kai kawo a cikinsa tsakanin suka da sara.
ويمدحون.
Kuma wani lokacin in suka tashi yabon abu, suna ta yabansa, to za ka sai ka tabbatar duk munin abun sai ka abun ya ƙawata a idonka. Wa yakdahuna.
ويقدحون.
Wani lokaci kuma suna suka duk kyawun abu, in suka soma sukan abun, to lokacin shi ɗin ne sai ka ga muninsa, sai ka ga bakinsa, saboda Allah baiwa da Allah musu.
وتوسلون وتوسلون.
Watawassaluna watuwassiluna, suna tsanantuwa, in suka nema tsanantuwa to sai sun kai ga inda suke so. Watuwassiluna, suna sadarwa, in sun so sadar da abu da abu sai sun sadar da shi da harshen su da Allah ya ba su.
نعم، ويرفعون ويدعون.
Da harshen baiwa da Allah ya musu, suna in sun so su ɗaukaka mutum, suna ɗaukaka mutum da harshe da Allah ya musu baiwa. Waye da ona, in sun so kuma su kankan da mutum, sai sun kankan da mutum da harshen da Allah ya musu baiwa. Duk wannan yana faɗa ma iniyan da Larabawa suke gabanin zuwan Qur'ani.
فيأتون من ذلك بالسير الحلال.
Ko wannan wani lokaci suna zuwa da wancaninka da sihiri da inna halal. To shi ne wani hadisi na manzon Allah yake cewa inal minal bayani la sihirun, yake ce hakika zance yana da sihiri. Bi ma'ana akwai wani lokaci baka yi shiryan kyauta ba, in wani ya soma ma bambadanci, ya soma ma sake baki, to ba ka san lokacin da aka cire abin da yake tare da kai ka ba da ba. Wani lokaci baka yi yunkurin wani abu, in wani ya soma zuga ka kuma ya soma ruɗa ka, to ba ka sani ba lokacin da zai canja ma halinka kuma ɗabi'anka, kuma ya canja ka daga kan inda yake. To shi ne yake ce saboda irin kalan sihiri ne, ba tare da ya je wani ma sihiri ba, kawai da harshe da irin zalaka na harshe, to shi ne zai amfani da shi.
ويطوفون من أوصافهم أجمل من سمط اللآلي.
Yawwa, wai ɗauke kuna ko? To suna ɗorawa min awsafi, daga cikin sifofi, ajmal, mafi kyawun, min simɗil la'ali, daga wannan, daga irin jerin lu'ulu'ai. Ma'ana in suka tashi suka so ma jera ma kalmomi, zaka je kamar an jera lu'ulu'ai ne saboda kyau da ban kaye.
ويخدعون الألباب.
A inin wannan zancen nasu kuma sai su yaudari ƙwaƙwalwa, sai su yaudari hankali na mutum.
ويزللون
Si'aba.
Si'aba.
Yawa, abin da yake da wahala, abin da yake da tsauri, amma duka in suka soma kankan ma da kai, ta lokacin sai ka gani abin ba a bakin komai yake ba.
ويسيبون الإهانة.
To kuma suna Masar ko kuma suna gusar da abin da ya shafi ihan shida ne, suna gusar da abin da ya shafi a hikido shida ne, kullacece ne a cikin zuciyar mutum. Mana kana kullata mutum ne, amma in suka soma ma bambadanci, ba ka san lokacin da za ka je ka a sai wannan masoyi na ne ba, a sai ba wani abin da yake tsakanina da shi, duk suna tafiyar da haka.
ويهيجون الدمنة.
Kuma suna motsa abin da ya shafi gaba. Misali, in akwai gaba tsakanin mutane da mutane, in dai aka so suka soma ma zance kuma suka soma ma waƙoƙi, to ba ka san lokacin da za su soma motsa maka ba.
ويخرسون الجبال ويخرفون ويجرسون.
Wa yujra'una aljabana, mutumin da ya zama to rago, sai ka gani saboda bambadanci da kuma irin bege da suke masa, sai gani sun karfafe shi, sai su zama to da shi jara, sai su ba sa shi ya zama to jarumi.
نعم، ويبسطون يد الجان بناني.
Banani, kuma suna shimfiɗa hannu wadda ya zama to guntu ko kuma mai gajejjeren yan yasu, mana mutum da yake da gajeren hannu ko kuma mutumin da ya zama to mai dunkulele kuma mutumin da ya zama to marwaci, in suka soma masa sake masa baki saboda harshen su, to dole dole sai sun sashi ya zama to mai kyauta.
نعم، ويسيرون الناقص كاملا.
Kuma yana daga cikin baiwa da Allah ya sa musu, sukan iya zama to mutumin da ya zama to toyayye, to shine sai ya zama to a ta dalilin harshen suka zama to mutum kamile cikakke.
نعم، ويتركون النبيح حاملا.
Kuma suna barin mutumin da ya zama to maɗaukaki sai zama to ɓoyayye, ba a bakin kowa yake ba.
نعم. منهم البديع ذو اللفظ الجزلي.
Jazali. To a cikin su nau'o'i guda biyu, ko a cikin kowane nau'in mutane ana samu. Minhum al-badawi, ana iya samu a cikin yan kaiwe daga cikin su, mutumin da yan kaiwe daga cikin su, zaka mutumin kaiwe ne amma zu lafazin jazali, zaka ga mai gwaggwaban zance, in ya soma ma sake ma baki bayani, da lokacin sai ka kama baki.
والقول الفصل.
Za ga mutumin kauye ne, amma kuma za ka gani ga in ya suma ma zance, ka ga zancen dalla dalla a rarrabe. Na'am.
والكلام الفخم.
Kuma za ka gan shi da manyan manyan kalmomi, kalmomi masu girma.
والضبط الحزم.
Jazali, da kuma abin da shafi da ɗabi'a gwaggwaɓa.
والقول الفصل.
Da kuma zance mai rarrabe.
والكلام القمح فخم.
Da manya-manyan zance.
وطاي
Wa ɗari'il jauhari.
جوهري.
Da ɗabi'a kai kace kamar lu'ulu'i ne.
والمزاي القوي.
Wa da matsira macira wanda ya zama to mai ƙarfi.
ومنهم الحضري.
To wannan daga ciki wayannan ƴan kauyen su ba iya ƴan kauye ba ne ba Allah musu wannan ba. Wa minhum hadariyyu, akwai wayanda suke rayuwa ƴan mara na mara ma, akwai ƴan binnin su ma ba da suke da irin wannan baiwan.
ذو البلاغة البارعة.
Za ka gansu mutane ne masu balaga, masu iya zama makura cikin zance wanda ya zama to kololuwa.
والألفاظ الناصعة.
Da kuma lafazai irin nasu, lafazai irin na bankaye.
والكلمات الجامعة.
Da kuma zantuttuka kuma kalmomi wanda ya zama mai matattara.
وطبع السهل.
Kuma za ka gansu da masu tattausan ɗabi'a.
وتصرف في القول.
Kuma za ga yadda suke sassarafa, suke iya jujjuya zantuttuka.
القليل الكفلة.
Kulfati, kuma za ka zama masu ƙarancin ɗora nauye-nauye.
والكثير الرونق.
Kuma za ka ji masu yawan abun bankaye.
الحاشية.
Arrakiqul hashiya, masu taushin sassa ko kuma gefe-gefe.
وكذلك الباتين.
Wakilal ban.
نعم، وكلا الباتين.
Bayan qawluhuma fil balagatil hujjatul baliga, yake ce dukkan su wa'annan guda biyu, da wa'annan wanda ya zama to na dan kaiwe da wanda ya zama to na ɗan maraya, dukkan su zaka gani suna cikin balaga, cikin abin da ya shafi makura cikin iya zance, alhujjatul baliga, kowanne daga cikin su zaka gani ya kai hujja na makura.
والقوة الدامغة.
Kuma wal quwwatu damiga, kuma kowanne zaka gan shi yana da zance, quwwatu damiga, yana da ƙarfi madaukakiya.
والقده الفالج.
Da kuma mai suka wanda ya kai makura.
والمهبأ الناجه.
Da kuma abin da ya shafi motsa wanda ya zama to mai wannan walkidhu, da suka wanda yake wanda zai kai ga inda ake buƙata, shine walkidhu alfaliju. Wal muhayyin naju, da kuma abin da ake nufi wanda zai ya kai zuwa inda ake so.
لا يشكون أن الكلام طوء مرادهم.
To a su a irin kalan tafiyan Larabawa wanda suka kasance yan haifaffun Larabawa ne, abin da ya shafi zance ne, in dai zance ne wannan ba damuwa ba ne a tattare da su, ɗau umraduhum, wannan ba abu ne wanda yake ba su wahala ba, yana bibiyan abin da suke nufi ne, duk yanda suke so su sarrafa zance ko za su iya sarrafa shi.
نعم. والبلاغة ملك قيادهم.
Kuma yana makura wannan wal balaga, kaga iya kai makura cikin zance, mulki kiya da mallakan jagorancin su ne, ma'ana mallakan abin da ya shafi wannan jagoran su ne.
نعم. قد هووا فنونها.
Hakika sun kewaye abin da ya shafi fannoninta.
واستنبطوا عيونها.
Kuma abin da ya shafi idon duna na ruwanta, ma'ana sun bubbugo da shi.
نعم. ودخلوا كل باب من أبوابها.
Kuma kowane ƙofa, da halu sun shiga min kulli babin, daga kowane ƙofa, min abwabiya, daga cikin kofofinta.
ولو سرحا.
Yawa, kuma sun hawa kololuwa kuma saman gini.
لبيوغ أشياء أشبابها.
Libulugi asbabiya, don su kai sun isa zuwa ga sabubanta.
وقالوا في الخطير والمهين.
Yawa, sun yi magana su wa'annan Laraba, sun yi magana akan manya-manyan abubuwa, maɗaukakan abubuwa, kuma sun yi magana akan abin da ya shafi makaskantan abubuwa ma mahini. Na'am.
وتفننوا في الغص.
Wata fannano, kuma sun yi maganganu a fanni daban-daban cikin abin da ya zamanto ba shi da kiɓa.
والسمين.
Wanda abin da ya shafi da abin da yake da kiɓa duka.
والسمين.
Wasamini shine abin da yake da kiɓa nan daga saman ne da abin da ya shafi.
وتقاولوا في الكل والكسر.
Wa taqawalu, sun yi zance masu yawa, wa taqawalu, sun yi zantuttuka, fil kulli wal kal wal kusri, a cikin abu kaɗan sun yi zantuttuka, wal kusri, a cikin abubuwa masu yawa ma sun yi zantuttuka wa'annan Larabawa.
وتساجلوا في النظم والنشر.
Sun yi tasajali, ma'ana sun yi rubuceceniya, kuma sun yi tasajjali a cikin abin da ya shafi na wake ko kuma abin da ya shafi na zube, duk ba wanda ba su yi ba.
وما رآهم إلا رسول كريم بكتاب عزيز.
To amma abin da ake faɗa ma tun ɗazu da ake cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun kai kololuwa gurin kaza wa'annan Larabawa, amma famara ahum, ba wanda ya firgita su a wannan fanni da suka kai kololuwa illa rasulul karim, sai dai manzo sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan babban manzon Allah shine ya firgita su, ya zo musu da wani abu wanda ya firgita su, ya gigita su, kuma ya sokar da su daga irin kalan da suna gani sun kai makura din.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Yawwa, ya ce bi kitabihi aziz, da me ya firgita su? Bi kitabihi Bi kitabin aziz, da littafi mabuwayi shi ya girgita su, ya rikirkita su, da Qur'ani ya rikirkita su. Na'am.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Yawa, wanne ne Qur'ani? Wannan Qur'anin da la yatihi al-batilu, barna baya zuwa masa, min bayni yadayhi, ta gabansa, wala min khalfi, ko kuma ta bayansa.
تنزيل من حكيم حميد.
Shi Qur'ani an sokar da shi ne min hakimin, daga Ubangiji ya zama ya kasance gwani, hamidin ya zama to mai yawan gwana, mai yawan yabawa bayinsa.
نعم، أحكمت آياته.
An kyautata ayoyinsa, shi Qur'ani kenan.
وفصلت كلماته.
Kuma kalmominsa an rarrabe shi.
وبهرت بلاغته.
Balagarsa kuma ya ɗaukaka, ya rinjaye balagarsa, Kuma kololuwansa ya girgije ƙwaƙwalwa.
العقول. نعم، وظهرت فصاحته على كل
Makulin.
مقول.
Kuma ya bayyana fasaharsa, ya bayyana akan kowane zance.
وتظاهر إيجازه وإيجازه.
Fara ijazuhu wa ijazu.
نعم، وإيجازه.
Wato kuma ya rabota ijazuhu, takaita ga zance ne wanda aka yi shi takaitacce, ijazuhu wa ijazuhu, kuma da abin da ya shafi gajiyarwansa da mu'ujizansa.
وتظاهرت حقيقته
Wa majazuhu.
ومجازه.
Kuma ya bayyana hakikansa, ya bayyana majazinsa, ma'ana ɓoyansa ya bayyana, bayyanansa ma ya bayyana.
وتبارت في الحسن مطالعة.
Yawwa. Kuma ya ɗaukaka cikin abin da ya shafi kyawun tsinkayensa.
ومقاطعه.
Da yankinsa.
حول كل البيان.
Wa hawat, kuma ya kewaye kullu bayan, kowane bayani, jawami'i, wanda ya tattara, wa bada'i, da abin da ya shafi na bankayensa.
وأتدل.
Ma ijazi husna nazmihi, kuma da daidaiton ma da wa'atadala, da abin da ya shafi ya daidaita, ma ijazi, tare da takaitansa, husnu nazmihi, kyawun nazaminsa, kyawun shirya sa ko kuma tsara sa.
نعم، وانطبق على كثرة فوائده.
Kuma ya yi fice cikin yawan fa'idodinsa.
ترى لفظه.
Saboda zaɓaɓɓun kalmominsa, lafazan da yake ciki.
ثم أفصح ما كانوا في هذا الباب مجالا.
Wahum
نعم.
Wahum.
وهم أفصح ما كانوا في هذا الباب مجالا.
Kuma alhali wa'annan Larabawa fa sun zamanto su ne mafi fasaha a wannan babi, kewayen wannan babin sun fi kowa kewayewa.
وأشهر في الخطابة رجالا.
Kuma a cikin mazaje sun yi shura cikin iya zance.
نعم، وأكثر في السجع.
Wa shi'iri sijala, cikin abin da ya shafi jerantawa kuma tsarawa, sun fi kowa yawaitawa cikin shaja'i ko kuma da cikin shi'iri, cikin wake kuma cikin zube.
نعم، وأوصى في الغريب واللغة مقالا.
Na'am. Wa ausa'u fil gharib, kuma mafi yalwa daga abin da ya shafi bakwantan kalmomi walluga da abin da ya shafi larabci makalan zance.
يلغيهم التي بها يتجاورون.
Bilugatihim lati fiha yatahawaruna, da yaren su nan wannan wanda suka zama to suna kai kawo, suna zantawa da shi, suna muhawara da shi.
ومنازعهم التي عنها يتفضلون.
Ya Yawa, da kuma matsaransu da suka kasance suke fifita tare da shi.
يتفاضلون. صادقا فيهم في كل حين.
Wannan wanda ake kuruwa da shi a cikin kowane lokaci.
ومقرئا لهم بيضا وعشرين عاما.
Amma duk da haka wa mukarri'an lahum bid'a wa ishirina, aka zama to ana ta kwankwason su, ana ta ce musu ku zo da kaza mana ku sun da aka yi shekara ɗaya shekara 20 da ɗan ɗoriya, manzon Allah yana kiran su yana ce musu ama shekaru 20 da ɗan ɗoriya.
على رؤوس الملأ أجمعين.
Ala ru'usi imla'il ajma'ina, akan gaba ɗayan su, akan cewa me ake ce musu.
نعم. أم يقولون افتراه.
Wani lokaci abubuwan in ya rikirkita sai su ce am yaquluna, sai su ce ai kage ake, kage ake, ai wannan Qur'ani da ake ta yi manzo Allah ya zo da shi ai kage ne. Am yaquluna, shi ne Ubangiji yake ba su amsa, shin yanzu kuna cewa kage ne wannan Qur'ani?
قل فأتوا بسور مثله.
To in kage ne ai kuma Larabawa ne, kuma ƴaƴan Larabawa ne, ba koyo kuka yi ba, aifan ku aka yi, kuma a cikin tare kuka taso da shi. Fa'atu, ka ce musu fa'atu bi suwarin Suratin mislihi.
بسورة مثله.
Yauwa, to ku zo da sura kwatankwacinsa, ku zo da sura kwatankwacin, ko da da sura ƙwaya ɗaya ku zo da kwatinsa.
نعم، ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ba wai ku kaɗai ba, kuna gani akwai wanda zai iya taimaka muku ma koma bayan Allah, wad'u man istata'tum, duk wanda kuke so ku kira shi, min dunillahi, koma bayan Allah ku kira kowane ne, inda gaske ke ku kuke, ku zo da shi, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
Wannan kenan na cikin ayatu Yunusa. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sake kiran su, su aka ce to aka sake musu to na fito aka ce wa in kuntum, ku wayannan kafirai ko kuma ku wayannan Quraysh ko kuma ku wayannan Laraba, wa in kuntum, in dai ku fasaha kuke ciki kuke ji da shi kuma ke tankawa da shi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance kuna kokonto cikin abin da muka sokarwa bawan mu,
فأتوا بسورة من مثله.
To ku zo da sura kwatankwacin sa, bi ma'ana ku zo da sura kwatankwacin sa, ka bai su zo da shi ba.
إلى قوله ولن تفعلوا.
Yawwa, wa yake wato bi surati misli fadu shuhadakum billahi in kuntum sadiqun, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yawwa, in dai ba ku aiwatar ba to ba za ku iya taba aiwatarwa ba. Na'am.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Wannan cikin suratu Bakara kenan. Lokacin shi din ne sai Ubangiji subhanahu wataala ya sake kiran su, ya sake ce musu har yanzu dai ko wa'annan mutanen da kuke ganin kamar wannan Qur'anin ko kage ne ko makamantansu, ai ko ma Larabawa ne, to kul ka ce musu ya Rasulullah, la in ijtama'atil jinnu wal insu, da za ku tara mutanenku fasihan cikinku, wal jinnu da aljanin cikinku dukka, ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ana, akan ku yi haɗu dukkan ku gaba ɗayan ku ku zo da kwatankwacin wannan Qur'ani, la ya'tuna, ba ku taɓa zuwa da shi ba. Na'am.
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات.
To a wani guri kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya sake ce musu, to ya Rasulullah, ka ce musu fa'atu bi ashari suwarin mislihi, to ku zo da sura ƙwaya 10 wani kwatankwacin sa, tunda kuma Larabawa ne duka.
وذلك أن المفترى أسهل.
Yawa, to ka gani abu ne wanda an sani a hankali, shi aka ce ka kagi abu, kaga abu ne mai sauƙi.
ووضع الباطل
Ko kuma ka sanya wani abun da ba daidai ba kawai ka shirya shi, kaga abu ne mai sauƙi, amma hakan ma su yi shi sun gagara.
والمنحنك على الأخيار أقرب.
A wal Yawa, ikhtiyar al aqrab. To a takaicin takaitawa dai Ubangiji subhanahu wataala ya ta kiran kafirai akan su zo da wani abu kwatankwacin Qur'ani ko kaka yake, sun gagara. An ce su zo da aya, sun gagara. Su zo da sura, 10, sun gagara. An ce su zo da sura ɗaya ma sun gagara. An ce su zo da ko da wannan aya ɗaya ma sun gagara. Aka ce su zo da kwatankwacin sa ma sun gagara. To wannan yana so ya nuna mana gagara ba na Qur'ani, kuma ya sake nuna mana mu'ujiza na manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Muka ce akwai harkar shimfiɗa, muka ce za mu yi ɗan bayani akan ko kaka yake, wane ne Badar, kuma yaya ne yaƙin Badar. Na'am, tunda mu ɗan ja lokaci kaɗan. Badar wani yaki ne, shine farkon yaki da aka soma yaki a cikin musulunci, a wadda aka yi sa hijira na shekara na biyu ga hijira. An yi shi a 17 ga watan Ramalana, irin wannan watan aka yi sa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, ba da shekara ɗaya zuwa shekara na biyu lokacin aka yi yaƙin Badar. Dalilin yaƙin Badar kuma, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kaura tare da al'umma za a je can garin a Madina, to da yawa daga cikin kafirai da lokacin shi ne mutanen mushrikai kenan, mutanen garin Makka, da lokacin suka ce da yawa waɗanda suke da rauni da su wasu da yawa daga cikin muhajirai suka ce ai ba za su bar su su tafi da kayayyakin su ba. Don haka ai da yawa daga ciki, tunda a nan kasan namu kuka zo ku samu arzikin da kuka samu duka, don haka ba mu fita, ku ba mu fita, ba mu bar ku fita ku da ko kwandala ba. To haka suka kwakwace musu kayayyakin su, suka kwakwace musu gigidaddadin su, wasu ma mateku da suka aura a garin Makka haka aka raba su da matansu, wasu ma haka aka raba su da kayan da 'ya'yansu. Amma su musulmai suka ce innal Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahum janna. Hakika Ubangiji subhanahu wataala ya saya daga gurin mu'mine anfusahum, rayukansu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu duka, akan Ubangiji subhanahu wataala yake ce abun da zai ba su akan abun siya kuma abun sayarwa ko kuma kuɗi da zai ba su, Ubangiji zai saka musu da gidan aljanna.
Da haka suka bar duk abin da suka tare da shi, da lokacin suka tashi suka koma garin Madina. Amma farko daga cikin sahabbai wanda aka soma tura shi can garin Madina akwai shine ake ci masa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair shine farkon sahabi da aka soma tura shi garin Madina. Ya zamo jeje yana masu kiran, ya je tunda akwai wasu da suka musulunta a guri na manzon Allah, ya je yake koyar da su addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake nusar da wasu daga cikin Larabawa da suke garin Madina akan yadda addini yake. To da yawa daga cikin al'umma na Madina lokacin ta dalilin wannan kiran shi ne su suka amshi musulunci karkacin ta hanyar Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair mutum Makka ne, shi ma amma ya hijira, mutum ne wanda matashi mai kwarjini, mutum ne mai haiba kuma ɗan dangi. To amma saboda musuluntansa ‘yan uwansa da danginsa duk suka yasar da shi. Kuma a lokacin da yake tashi a cikin jama'a a can garin Madina, shi Mus'ab bin Umair, da lokacin ko da wani irin kalan haɗuwa ne aka yi, misali na matasa ko na haɗu ko na fati ko makamantansu, in dai har Mus'ab bin Umair ya je, to shi ne gurin ya gama haɗuwa. Da ce har wani kaza ma ya je. Ina ji akwai irin taruka irin haka ko, wanda in dai mutum wani daga cikin mutane ya je, to shi ne ya zama to ya nuna cikan taron kenan ko kuma haɗuwar taro. To ana yi haka ta shi Mus'abu ya bar wannan, ya sadaukar wannan abin da yake da shi na gata da ɗaukaka na duniya, ya zaɓi Allah da manzansa. To lokacin har kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi cikin farkon jakada da ya tura garin Madina, yake kira zuwa ga abin da ya shafi musulunci. Har daga baya, bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ba manzo Allah ya samu izini gurin ubangijinsa da ya kaura ya yi hijira zuwa Madina, manzo Allah ya hijira da shi da amininsa masirikinsa Sayyidina Abubakar, suka tashi daga garin Makka suka koma garin Madina. Amma bayan haka da yawa daga cikin sahabbai wanda suka kaura, to shi din ne wasu da yawa daga cikin aka kwakwace musu, aka kwakwace musu kayayyakin su, aka kwakwace musu abubuwa da suke tare da su duka. To bayan an je garin Madina, to lokacin zuwan Madina da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hada abokantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. To shi din ne tunda su mutanen Madina su din ne yan gari suke da gwanannaki, mutanen Makka kuma baki ne dukka diwa daga ciki wani da ya zo daga shi sai iyakacin tufafi da yake jikinsa, ba shi da komai. Wani sun iya tufafin ma iya kwarjalle ne ya ɗora saman jikinsa, ya ɗora kasan jikinsa duka, wanda da ya mallaki abubuwa masu niki-niki, amma duk mutanen Makka sun riga sun ƙwace shi. To aka zo dai ana cikin rayuwa haka, mutanen Madina kuma suka girmama su, suka karrama su, suka zamanto suka ja su jiki. Mutumin Madina su ne wanda aka saki ake ce musu da ansaru. Mutum zai iya yana da mace ko guda biyu ma zai ce ka shiga cikin gidana, wadda ta yi ma daga cikin matana duka na sake ta, ba wai a'a dama wannan muna rigima da ita, na gaji da ita kuma mummuna ne ba zan sake ta, a'a wadda ta yi ma daga cikin mace ko na sake ta, in na sake ta ta kuma idda sai ka aure ta. Haka aka kasance. Ga gidana, wannan gidan na raba biyu, na baka rabi ya zama to naka rabi, ni ma na bayi na zama to rabi. Ga ina da gwana, gwana na wannan na raba rabi. To haka mutanen Madina suka kasance suka karɓi mutanen Makka, su ne wanda ake ci musu muhajiruna. Shi din ne ake rayuwa a cikin haka. Ba ana rayuwa haka cikin haka, mutanen Makka su ma suke suna ɗan jajjaraba abin da ya shafi na kasuwanci da makamantansu, wasu kuma suna masallaci dai haka ana ta ibada, ana ta kuma kulawa da abin da ya shafi karatun Qur'ani. To a lokacin shine aka samu almajirai kenan, shine muhajirun, almajirai ai daga muhajiruna ne, wanda suka bar iyayensu da danginsu suka zo suka tare gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa da wata sana'a kuma bayan karatu na Qur'ani da kuma fahimta na addini. To a lokacin suka zo suka tare a gurin fada na manzon Allah, su ne ainihin almajirai. Ai muhajir shine almajir, muhajir. To shi ne aka cire haɗin da suka zo suka tare a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin aka ci gaba da rayuwa haka. To shi ne bayan shekara ɗaya ya wuce, shekara na biyu, to shi ɗin ne sai dama su Qurayshawa ba sa kiwo, mafi yawanci ba sa noma, tun da garin su duk fako ne, kuma duk a duwatsu ne, ba za a ce su yi noma, sahara ne kuma ga fako ne, ga ba za a ce za su noma. To duk yawanci abin da suke dama in fatauci ne, zai lata shita'i wa saif, su je Sham su je su yi kasuwanci, su je Syria su je su yi kasuwanci. To a lokacin sai shekaran dukka sai su tunda dewa sun kore dewa daga cikin musulmai, su kware dewa kware suka kwakwace kayukan nasu, sai kan kowanne daga cikin su ya zama to yana da niki nikin dukiya, Kowanne daga cikinsu ya zama yana da niki-nikin kuɗi. Su Qurayshawa kenan, tunda suna da niki-nikin dukiya, suna da lokacin sai suka haɗa da kuɗinsu na halalinsu da kuɗin waɗannan musulmai da suka kaura zuwa ga Madina, muhajirai kenan, sai suka haɗa cikin kuɗinsu duka. To lokacin sai kenan sai suka tura ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyanu, shine sunansa Abu Sufyanu, ainihin sunansa Harbu bin Sakhar, Sakhar bin Harb, Sakhar bin Harb shine ainihin sunansa. Lokacin shi ɗin ne ƙarƙashin jagorancinsa suka ce to gashi nan zai je musu fatauci. To amma shi Abu Sufyan yana tare da mutane 30 zuwa 40, tunda mafi yawanci in za a je irin fatauci na lokacin, za ka tafi da fataucinka, amma za ka tafi da wasu masu gadi haka, domin in ba masu gadi ba za su dinga ɗan tattare ma, za ku haɗu da magauta a lokacin da sai suka ma farmaki, da lokacin sai su kwantar da kai. To a lokacin shi Abu Sufyan yana tare da kuɗin mutane kamar guda 30 tattare da shi. To shi ɗin ne suka ibi niki-nikin kaya akan za su tafi fatauci. Da suka tashi tafi fatauci, bayan suka je suka fataucin su shan, za su je Sham kenan. Bayan suna dawowa daga cikin Sham, da lokacin sai aka zo aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahoto, ai ga Abu Sufyanu suna dawowa da niki-nikin kayayyakin nan da suka ƙwace gurin al'umma na musulmai wanda suka yi hijira, to suna zo da niki-nikin kaya. To sai kenan sai manzon Allah yake ce to madalla, abin da za yi yanzu, duk mutumin da abun hawansa yana kusa, duk mutumin da yake da abun hawansa yake kusa, to shi ɗin ne ya biyo mu, mu je a je a samu a biyo Abu Sufyanu. To shi ɗin ne a ƙwace, tunda ai dukiyarmu ne. To shi ɗin ne mu je mu ƙwace a gurin nasa. Da lokacin shi ɗin ne da suka tashi fita, shi ɗin ne da yawa daga cikin, shi yasa da yawa daga cikin sahabbai ba kowa ne za a ce masa Badari ba, ya taɓa ba halarci bakin Badar ba, domin yaƙi ne ba wanda ba a shirya wa yaƙi ba, an je saboda a je a tarar da karabka na ayari na Abu Sufyanu, ba wai an je da niyan yaƙi ba. To lokacin shi ɗin ne sai manzon Allah ya fita, wanda lokacin da su fita zuwa yaƙin kenan ko kuma zuwa fagen, to su ɗin ne iya su jama'a na musulmai wanda suka fita tare da manzon Allah mutane 300 ne da ɗan ɗoriya, mutane 300 ne da ɗan ɗoriya. Mafi ƙarancin su 312, mafi yawan su ba su wuce 340 ba. To amma da yawa ake cewa, da yawa daga cikin malamai suka ce 313 shine magana da yafi shura. Su al'umma na musulmai da suka fita gurin kenan, gurin su je su tare karabka na Abu Sufyanu, wanda da yawa daga cikin kayayyakin al'umma na musulmai wanda suka yi hijira ne suke so je su tare su. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin jagoranci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma akwai ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai wanda ba su je ba. Yanzu kamar Usman bin Affan, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah, bai je ba saboda lokacin shi kuma dalilin rashin zuwan nasa, akwai ɗiyar manzon Allah wadda ba ta da lafiya ake jinyansa. Lokacin ya ce zai shiri, kuma lokacin jikin ya tsanani, ya ce zai fita, sai manzon Allah yake ce a'a Usman, ba sai ka fita ba, ka saya kai yaƙin ka, ka saya ka kula da iyalinka, tunda kuma ɗiyar manzon Allah ne. Ta dalilin da ya sa sai na Usman bai kasance wa'inda ba su je gurin yaƙin Badar ba. Akwai wasu kuma ɗaiɗaiku, saboda ƙarancin shekaru manzon Allah ya dakatar da su, kamar wane ne? Abdullahi bin Umara, shi ɗin ma yana daga cikin kanashi, ya zai fita lokacin shekarunsa bai kai shekaru 10 ba, yake ce zai fita, manzon Allah yake ce a'a ka koma. Da har mahaifinsa ma yake ce ya Rasulullah, ya dan tasa fa, yaro ne fa, yana ne fa, ka gurin mutuwa ne fa za a je. Yake ce a'a ya manzo Allah ya ce a mai da shi. Da shi da wani ɗaya daga cikin sahabbi, manzo Allah su saboda ƙarancin shekaru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da su. To su sai yasa ya suna daga cikin ɗaiɗaikun dalilai da yasa ba su je ba. Kuma na biyunsa kuma dalilin da yasa wasu daga cikin sahabbai har yanzu kamar a Ka'abu bin Maliki yana daga cikin su ma wanda ba su halarci yaƙin Badar ba, amma su ma abu dalilin da yasa lokacin ba a ce ba azzama shi ba, ba a ce dole sai mutum ya je ba, aka ce kawai wanda abun hawansa yake kusa shine za a je da shi. To lokacin za a je gurin yaƙin Badar, kwata-kwata fursan wanda suke kan abun hawa na doki mutane guda biyu ne kawai, guda biyu ne, dawaki guda biyu ne kawai. Na ɗaya daga ciki wanda yake da dawa da doki shi ɗin ne a Zubairu bin Awwam, yana daga cikin wanda suke da doki, sai Miqdadu, su ne suke da dawaki. Sai kuma suna da raƙuma wanda ya kai guda 70 a cikinsu, su ɗin ne iyakacin abin da ake, amma sauran duka ba wani wanda yake da abun hawa. To shi ɗin ne su masu ɗaukuna raƙuman, shi ɗin ne kowane raƙumi ɗaya To shine sai ake raba rakumi ɗaya mutane uku, rakumi ɗaya mutane uku, rakumi ɗaya mutane uku. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Aliyu da ɗaya daga cikin sahabi, to su ɗin ne suke haɗu akan rakumi ɗaya. Wannan yayi tafiya ya soka, wannan yayi tafiya ya soka, wannan yayi tafiya ya soka. Haka ake ta tafiya har ya zo lokacin ton na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin shi ne sai suka ce, ai ya Rasulullahi, tunda haka ne mu mun afwa kawai, a kai ka ci gaba da hawa rakumi ne. To lokacin sai manzo Allah yake ce, ai ba ku fi ni ƙarfi ba, inda ƙarfi ne na jiki ba ku fi ni ba, inda kuma wada, inda lada ne ba ku fi ni buƙatar lada ba. Haka kawai mu ci gaba yanda ake canji canji canji, ton ton nan a ci gaba da ton ton ton. To haka aka ci gaba da tafiya. Da aka ci gaba da tafiya, to shi ɗin ne sai su kuma karabka na Abu Sufyan sai suka soma ɗan jin dirin dirin, ai ga manzan Allah da jama'a sun kawo musu, suna so su kawo musu farmaki. To lokacin shi ma Abu Sufyan da ya ji labarin haka, to lokacin shi kenan sai yake ta bibiya, kai kar wannan fa abun haka ne. To lokacin shi ɗin ne sai ya bar karabkansa a gefe. To lokacin shi kenan sai yake ɗan kewayewa ina zai je ya same su, ya ga ya jiyo labari, su jiyo rahoto. To shi ne ta dalilin haka aka tabbatar jin news yana da asali a musulunci, kuma shi da kansa musulunci ne. Labari da zai taimaki musulmi kuma zai kawo musulmi al'umma musulmi mafita, kuma zai kawo al'umma musulmi su gane inda musulunci ya kwana, inda mutum musulunci ya tashi. Sai Abbas sai manzon Allah shi kuma da Sayyidina Abubakar su ma haka, su ma bayan ana tafiya tawagan, to lokacin shi ma manzon Allah da Sayyidina Abubakar, to shine sai suka ja jiki. To shine in aka bar karabka shi su ma su dan zaga je su jiyo rahoto ina ake, ina ake. Da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka zo gurin wani rijiya. Da aka zo gurin wani rijiyan, shine sai suka sha ruwa daga rijiya. Da suka sha daga rijiyan, shikenan sai suka wuce wansu. Sai Abbas Sufyan shi ma ya zo. Da ya zo shikenan sai ya ga wani yana ɗiba ruwa a rijiyan. Da yake ɗiba ruwa a rijiyan, yake tambayan shi, ba wani wanda ya zo nan, ba wani wanda ka gani wanda ya zo nan? Yake ce, eh, akwai wasu mutane guda biyu da suka zo nan suka ɗiba ruwa suka sha. Da shi ne sai yake ce musu, nuna mun ina suka saya da dabbobinsu. Yake ce, ai ga inda suka saya da dabbobinsu. Shi din ne sai ya je, da ya je shi kan sai ya ga kashin dabbobi a gurin. Mutane ne masu kaifin hankali da basira. Yana ɗiba sai ya sa hannunsa a cikin kashin dabbobin, ya ɗiba shi kan ya girgire ya karkaɗa shi kan sai ya ga dabino, ƙwallon dabino a ciki. Ya ce wannan daga Madina suka fito, da haka wayannan mutanen Muhammadu ne. Don mutane ne masu kaifin haka, tun daga garin Madina da can ake samu da ya ce wayannan mutanen Madina ne. Don haka shikenan sai Abu Sufyan ya tashi, yana tashi kenan sai ya koma cikin tawagansa. Yana koma cikin tawagansa, da lokacin sai yake ce, tabbas waɗannan mutane, ma'ana jama'an Allah da jama'ansa suna bibiyan mu. Don haka sai ya nemi akwai wani ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin ayarinsa wanda ake ce masa Bambamu Dandamul Gifari, Dandamu bin Amru al-Ghifari, mutumin Gifari ne, kuma a ce masa Dandamul Gifari. To a lokacin ce, Dandamu, abin da nake so da kai yanzu, ka sai cire riganka ka sa shi ta baibai, kamun ka sa shi ka kekke ta gaban rigan, ka kekke ta bayan rigan, shi ne ka guntule wusiyan rakuminka. Lokacin ka iba kura ka zuba a kanka, to lokacin shi a fuskanka da kanka dukka. To shi ne ka gudu da gudu na tsanani, ka je cikin garin Maka, ka ce ga shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da jama'ansa sun tinkari ayarinku, suna so su ƙwace muku dukiyanku. Kun san kuma kun tara kwanku da kwarkwatanku, kun tara duk abin da kuke ciki ne yanzu. Don haka in ya ƙwace, to kun san kun ga kun kaɗe. To lokacin shi ɗin ne sai Dandamul Gifari, to lokacin ya gudu yana ta sukuwa, yake ta guduwa. Shi kuma Abbas Sufyan yana ta ƙoƙari ya zai tserewa jama'an manzon Allah da mutanensa. Dandamul Gifari har ya je shiga garin Makka, ya ahalar Makka, ya ahalar Makka, yake ta kira, yake ce halaka ya ga wasa ga wannan halaku, kawo doki, ku kawo doki, halaka da makamantansu. Me ya faru, me ya faru? Ai gashi nan kaza da kaza da kaza kaza yake faruwa. Muhammadu ne da jama'ansa suka fito da ruwa suke so su ƙwace mana dukiyarmu. Da a lokacin akwai wani mutum wanda shi ne babban magauci na manzon Allah, wanda shi ne Fir'auna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransa da Amru bin Hisham, Amru bin Hisham, wanda alkunyansa ake kiransa da Abul Hakam. To amma saboda rigimansa da manzon Allah sallallahu Abul Hakam, abin da ake nufi uban hikima, uban fahimta, uban abin da ya shafi tsatsara abubuwa.
Amma tun da ya soma rigima da manzon Allah, sai aka canja masa suna daga Abul Hakam aka mai da shi Aba Jahal, shine uban jahilci duka, uban wauta, uban rashin hankali duka. To shi din ne sai aka mai da masa suna Aba Jahal. To shi ne Aba Jahal wanda muke kiransa mu musulmai, wanda yan uwansa suke kiransa da Abul Hakam ko kuma Amr bin Hisham. To lokacin dama shi ne babban magauci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ta abin da a lokacin shi ne sai haɗa kan mutanen Makka akan aje a tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗa kansu, wasu daga ciki sun ki zuwa ma lokacin ya ta musu gori, dama ai ku mata ne, kaza da kaza, to in za ku zo na bari mu ba ku zani da taɓarya ku ci gaba da daka da mata a gida, wane ne wa, irin abubuwa haka. Ya ta baza masu doyewa daga ciki. Tunda haka ne, tunda wani lokaci ba a aiki da ƙwaƙwalwa kamar abin da muka yi shimfiɗan mu yanzu. Akwai abubuwan da duk rauni na mutum, in aka suma faɗa ma wasu abubuwa, to dole ba za ka gani ba ka san lokacin da za a fusata ka ba kuma za a motsa ka ba. To a lokacin shi ɗin ne su suka fita, amma akwai ɗaya daga cikin baffa na manzon Allah shi bai fita ba, shine wanda aka ambace shi a cikin Qur'ani, Abi Lahab. Abi Lahab bai daga cikin wanda suka fita yaƙin Badar. Haka dai su kafiran nan su ma suka fita, akan su sun fita da niyyar yaki ne. Suka fita jama'a su ma masu yawa ƙarƙashin jagorancin shi Aba Jahal kenan. Suka fita, da suka fita tawagan suna tafiya tafiya, to su ma musulmai su ma suna ta tafiya. Bayan suna ta tafiya, to shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta cikiya, ina aka kwana, ina tashi, ina aka kwana. To har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sayyidina Abubakar kawai ake dan kewayawan su, sauran sahabbai an bar su daga can baya. To lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka haɗu da wani dattijo. Da aka haɗu da wani dattijo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "Eh dattijo, muna za mu ma tambaya daga muna za mu ma tambaya." Shi ne sai yake ce, "To menene?" Yake ce Allah, ka ji labarin Qurayshawa ne da jama'a su? Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin Qurayshawa, ma'ana mutane Makka su ma sun fito a group group nasu. To shi ne sai yake tambayansa, "Ka ji labarin jama'an Qurayshawa ne?" Shikenan sai yake ce, "A'a, ba zan ba ku labari ba sai kuma kun yi alkawari in na ba ku labari kuma za ku faɗa min ku wane ne." Sai manzo Allah yake ce, "Eh, shikenan, ba komai." Da lokacin shi din ne sai yake ce masa, manzo Allah yake ce masa, "Ka ji labarin Qurayshawa ne?" Yake ce, "Eh, tabbas an ba ni labari, an ce min Qurayshawa sun fito daga gurin garin Makka rana kaza. Don haka in dai mai ba ni labari abin da ya faɗa min gaskiya ne, to yanzu ina tunanin Qurayshawa suna guri kaza." Shi din ne sai manzo Allah ya ce, "To Muhammadu fa, an baka labarin Muhammadu?" Yake ce, "Eh, an bani Muhammadu labarin Muhammadu. Aka ce shi ma sallallahu alaihi wasallam, an ce shi ma ya fita rana kaza. In dai wanda ya bani labari ya faɗa mani daidai, ya faɗa min gaskiya, to yanzu Muhammadu da jama'ansa suna guri kaza." To kuma guri kaza da ya faɗa, sai manzo Allah ya tabbatar gurin da jama'ansa suke ne gurin haka yake. Haka ka gani ya tabbatar masa a maganan su manzo Allah da sayyidina Abubakar sun gane, sun tabbatar wayannan Qurayshawa sun fito suna guri kaza kenan, tunda ya faɗa masa ya kintata inda jama'a manzo Allah ma suke. To lokacin sai yake ce, to shikenan, sai manzo yake cewa manzo Allah, to shikenan, tunda na faɗa muku, ku kuma fa daga ina kuke? Sai manzo Allah yake, nahnu min alma, ai mu daga ruwa muke. Waje Allah min alma sun ya kama masa, waje Allah da Qur'ani ya kama mana, ya kama mana ko waje Allah min alma kullu shay'in hayy, mun halici kowane abu daga ruwa. Sai mutum, sai manzo Allah sai ya ja hannu Abubakar, aka sai na Abubakar aka wuce. Sai aka bar mutum, ah, ma'ul Iraki kenan, ruwa na Iraki ake nufi ko kuma Bahraini, daga ko ina suke. Kawai shi din ne aka bar shi a cikin ɗimuwansa. Manzo Allah ya ja hannu Abubakar, sai na Abubakar. A takaicin takaitawa dai, kaga a nan su manzo Allah sun fahimci su sai su wa'annan sun fito, su jama'an nan sun fito, Qurayshawa sun fito suna guri kaza, sun gane, su sun samu, sun gane rahoton Qurayshawa suna ganin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya. To lokacin har aka zo, amma ya tuttura wasu daga cikin sahabbai su ma su dinga zuwa rahoto, ba iyakacin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zo cikin jama'a, shi sai da Ludu sallallahu alaihi wasallam ya tura sai na Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam da ɗaya daga cikin sahabi yake ce da Miqdadu, yake ce su ma su je su dinga ɗan farauto musu, kila ko za su jiyo labarin Qurayshawan nan da makamantansu. Da suka je farautowa, sai suka je gurin wani rijiya da ake ce masa, shine rijiyan wannan shi Badar ɗin, dama ainihin rijiya ne.
Sai suka je sai suka kama wasu mutane guda biyu. Mutane guda biyun kuma ma'aikata ne wanda suke iba wa Qurayshawa ruwa, masu iba wa Qurayshawa ruwa ne. Da lokacin da suka je gurin shi ne sai suka kama su. Da suka kama su, da lokacin suka ce, ku daga ina kuke? Ai daga mu jama'an Qurayshawa ne, mu muke iba musu ruwa. Da lokacin sai suka kamo su, suka kamo su, to lokacin sai suka zo gurin manzon Allah. Da suka zo gurin manzon Allah, sai suka zo suka samu manzon Allah lokacin manzon Allah yana sallah. To lokacin da manzon Allah yana sallah, lokacin sai suka kama suna dukan mutane nan guda biyu. In suka duke su, sai su ce musu, ku kuna tare da wane ne? Sai su ce musu, ai muna tare da ina Qurayshawa? Sai ce ai muna tare da Qurayshawa ne, ma'ana suna tare da ayarin Aba Jahal kenan. To shine sai su dudduke su. To shine sai ce musu, sai su ci gaba da dukansa. Sai ce ina labarin Aba Sufyan? Sai ce wallahi su ba san labarin Aba Sufyan ba. To su in kun fahimta ya min su in abin sun fahimta, su wayanda suka kama su Sayyidina Ali da suka kama shi wayanda mutane biyu, sun fi son su ji labarin Aba Sufyan tunda shi ke da kaya. Ba sa so su ji labarin wayannan kafirin tunda su makamai ne da makamantar rigima za a yi da su. To su wayannan kuma wayannan wani fursunoni guda biyu da aka kama su, iya inda suka san, wayanda suka sani su ƴan aikin Qurayshawa ne, ba san inda Aba Sufyan da jama'ansa suke ba. Allah ya sa ana tare da ni. To lokacin shi din ne in suka ce ya batun Aba Sufyan, sai su ce ba san Aba Sufyan ba, sai su ci gaba da dukansu. Suka ce musu ya batun wayannan Qurayshawa, sai su ce eh sun sani. To lokacin shi din ne sai daga baya in aka kama dukansu kuma sai ce eh sun san batun Aba Sufyan, sun san Aba Sufyan. Aka ƙyale su. To ka ba mu labarin Aba Sufyan, wallahi ba mu sani ba. Sai su kama dukansu. Sai manzo Allah ya yi sauri sauri ya gama sallansa. Yake ce mutane in suka faɗa muku gaskiya sai ku ci gaba da dukansu, in suka muku karya sai ku bar su. Ban san kila ko an gane ba. Sai manzo Allah ya kira mutane guda biyu, yake ce musu ku wane ne, daga ina ku? Yake ce mu yan aikin Qurayshawa ne su a ne. Sai suka ce eh suna yankawa tsakanin rakumi 9 zuwa rakumi 10. Da sai manzo Allah yake ce to su sun kai mutane kamar 900 zuwa 1000 kenan. Abinda manzo Allah kaga a inin daga abin da suke ci, to lokacin sai aka kintata su adadin su ne. To shi yasa za a ce ma yaƙin Badar su musulmai guda 313, su arna sun kai kusan mutane 900 zuwa 1000. To inda aka kintata sai manzo Allah yake ce su sun kai 900 zuwa 1000. To shi din ne sai yake cewa to abubuwan da suka abubuwan hawa da makamantu, sai yake ce eh ba su kintata ba, amma suna da abun hawa a dawaki ya kai kusan 100 zuwa 200, rakuma kuma za su kai kusan 700, su kafiran kenan. To a lokacin shirin ne sai Abu Sufyan bin Harbin kenan, to bayan ya ci gaba da abin da yake da ɗan kewaye kewayen nasa, to lokacin shi ne har ya samu ya tsere. Da ya samu ya tsere, to lokacin shi Abu Sufyan kenan sai ya tura shi Aba Jahal, ya ce masa shi kenan ba sai kun je kun ci karo da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ai na riga na kere na tsere mana da kayan mu, yanzu ba daga na riga na wuce, na riga na kusan gari Maka ma babu komai. To shine suka ce Abbas wannan shi Amr bin Hisham shi din ne shi Aba Jahal yake ce ai ba zai yi ba, ai tunda mun fito haka ba zai mu koma ba, ba zai mu koma ba, don haka sai mun je gurin Badar, an je an sha giya, an buga ganga, mata sun yi musu rawa, an yi kwanaki don a isar da sako. Laraba kowane balarabe ma in yana da tunani zai sake mana in wannan abu ba zai sake ba. Wasu suka ce a koma, shi yake ce a dama ai murtun kamata baro gida ma dama mun sani, dama kai rago ne, wane ne waye. Haka ya takuban su da irin wayannan abubuwa da irin kalan yaudara, har shedan ma da lokacin ya fito wani irin kalan sifa ya sake karfafan su akan aje a ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin shi din ne bayan an tabbatar su Qurayshawa sun riga sun koma, su wannan shi a ba wannan mai suna shi Abu Sufyan ya riga kubuce. To yanzu abin da ya rage guda ɗaya ne, sai dai a ci karo da su wa'annan kafirai. Haka ka gani an fito daga gida ba a fito da niyan yaki ba, an fito a je a kama ayarin Abu Sufyan, kuma ga yaki ya kama su. Haka ka gani shi ne dalilin yaƙin Badar. Da aka tashi gurin za a je gurin yaki, shi ne sai aka tafi gurin rijiya na Badar. Da aka je gurin rijiya na Badar din, to lokacin sai aka sai siya daga gurin. To lokacin shi Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam kama a soma yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi abun da Ansar mutanen Madina suka masa alkawari za su taimake sa da su da abun da suka tara da kuma dukiyoyinsu duka Matukun suna Madina, to ran su a bakin ransa, wannan dukiyansu a bakin dukiyansa, ‘'ya'yansu a bakin ‘'ya'yansa, ma'ana ba su bar kowane abu ya taɓa shi ba matukan suna raye, abin da suka masa alkawari in dai yana cikin garin Madina. To gashi nan wannan kuma an fito daga garin Madina an zo wani bigire na daban, an zo gurin yaƙin Badar. Haka kaga in dai za a yi wani yaki a gurin, to dole sai an sake neman shawararsu. To shi ne sai manzo Allah ya tara sahabbai yake ce, to gashi nan ga abin da muka fito daban, kuma ga abin da ya wakana daban, to ina neman shawara a gurin naku. To shi ne irin su sai na bakar yake ce, ya Rasulullah, ai babu komai, ka je kan izini na Ubangijinka. Irin su sai na Umar, ai babu komai. Da yawa daga cikin sahabbai suna ce, ai babu komai ya Rasulullah, ka je kan izini na Ubangijinka. To amma sai waɗanda su ne 'yan gari, 'yan Madina, wannan muhajirun kenan, to lokacin ansari kenan, Aus da Khazraj, sai aka ga ba wani wanda ya magana a cikin su na ɗaya daga ciki. Da aka gani ba wani wanda ya magana a cikin su, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ya ce, ku bani shawara. Kun san ko lokaci babba zai ce ku bani shawara, ku bani shawara, amma ko wanda yake nufi ku bashi shawara. To lokacin shirin ne sai mutanen Ansar wanda ake tuma su Sa'ad bin Ma'az, shugaban Ansarawa kenan, basu bayan Khazrajawa, Sa'ad bin Ma'az, to lokacin sai ya zo miki ya ce, ya Rasulullahi, mun fahimta kamar kana so ka je daga bakin mu ne. Ya Rasulullahi, tun farko fa mun riga mun maka caffa, kuma ya Rasulullah, abin da an faɗa ma ba mu faɗa maka irin kwatankwacin abin da al'umman Annabi Musa suka faɗa wa annabinsu ba. Abin da suka ce masa, fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Sai ne abin da ya faru kenan lokacin Annabi Musa, lokacin da aka tura shi gurin Jabariyawa, lokacin Annabi Musa za su je su yaki Jabariyawa ne, wasu mutane ne manyan manya wanda aka yi su wani kalan manyan halitta, da aka ce to shi kenan kamun a je a yake su, bari a tura wasu ƴan reporter su je su yi reporter. Da suka je su reporter, to shi da suka je suka dawo, da suka ga wani irin kalan halitta ne wanda sun ɗauke su ma, wanda wasu magana rawaya yake cewa sun ɗauke su ma a tafin hannu. Da suka zo shine sai suka faɗa Annabi Musa, ai gashi nan mun je mun ga wasu irin kalan manyan manyan halitta wanda sun ɗauke mutum ma akan tafin hannunsu. Da lokacin Annabi Musa yake ce, tunda umarni ne na Ubangiji, to dole sai mun je mun yake su. Amma abin da nake so a gurin ku, abin da nake so tattare ku, kar ku je ku faɗa mutanen mu don su raunana, ku bari kawai. To shi din ne sai ranar yaki kawai mu je mu tinkari magautana. To shi ne kun san duk wani abu da ya fita daga mutane biyu to ba ya tashi daga sirri ba sirri ba ne. To wannan ya je, wallahi ga abin da muka yi maka nan, amma don Allah kar ka faɗa kowa fa. Wannan ya ce ga abin da muka je, to kama ankara. To lokacin shi din ne sai magana ya watsu. To sai ranar yaki da aka sa, ranar da aka ce za a je yaki, so shine sai Annabi Musa to lokacin sai ya kira jama'ansa, to za mu je mu yaki wasu jama'a kaza da kaza da kaza. To shi din ne sai mutane Annabi Musa suka ce Annabi Musa, Annabi Musa, wannan ta ji uzinin Ubangiji na kare ka ce eh, to fasa ba amta wa rabbuka. Annabi Musa, to ka tafi kai da Ubangijinka, fa katila, ku je ku yi ta yaƙin, inna hauna ka'idun. Mu kaga inda muke nan ba mu motsa ko ina fa, Annabi Musa, ba inda mu je, ka je ka yi ka yaki kanka kai da ubangijin naka. To shi ne sai sahabin yake cewa manzo Allah, ya Rasulullah, wallahi ba an faɗa maka ba abinda Annabi Musa, jama'a Annabi Musa suka faɗa masa. Wallahi ya Rasulullah, izhab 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 anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'aka nuqatilu bayna yadayka wa an khalfika wa an yaminika wa an shimalika. Yake ce, ya Rasulullah, Allah ba faɗa ma irin kwatan kwatan abin da annabi mutane annabi mu za mu je mu yi yaki tare da kai a gabanka da damanka da hagunka da samanka da kasanka, ya Rasulullah, sai dai lokacin da aka mana shahada. Da haka sai aka ga manzo Allah ya farin ciki har aka gaje hakorinsa ya fita. To lokacin shi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. To lokacin shirin ne sai ya tashi jejjera su a gurin yaƙin kenan. Da su Yahudawa, su kafirai suna ɓarayin su daban, su jama'a musulmai suna ɓarayin su daban. Da lokacin da manzo Allah shi sai ya tashi yana jejjera su, da ya tashi yana jejjera su, ana jejjera su a sahu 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 sahu. To lokacin sai ɗaya daga cikin wani sahabi cikin sahabbai, a cikin lokacin da ake gyara su, akwai wanda ake ta masa Aswadu. Da lokacin shine manzo Allah da ɗan kara ne manzo Allah yake ɗan gyaggyara su. Wani in mutum da ya dan gaba a dan buga ƙirjinsa, a dan yayi baya, wanda ya gaba ne. Da shi Aswadu da manzo Allah ya dan gaba ne haka, ya dan tunsuro kaɗan, sai manzo Allah ya dan taɓa ƙirjinsa kaɗan baya Aswadu. Sai kan sai kama ki, kai Rasulullah, ka buge ni, an ji min cewa ya Rasulullah, wanda ku kuma kai mun san kai manzon gaskiya ne, kai manzon adalci ne, manzon kuma wannan ne, duka hukunci ne. To shi ne to sai manzo Allah yake ce, to shikenan, bari ni ma tunda an jima ciwo, to ka bari buɗe ni ma, shikenan sai karama. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe rigansa, yana daga rigan nasa To shi ne sai Aswadu shi ne sai je ya kama shi ne sai ya rungume shi yana ta kuka. Shi kenan yake ce kai kuma Aswadu yake ce, to in dai haka ne ya Rasulullah, ina da shawara. To sai manzo Allah yake ce, to kaka za yi? Yake ce, ya Rasulullah, wannan rijiyar Zamzam ɗin kar mu aje shi a gaban mu, mu aje shi a bayan mu. Saboda in dai muka aje shi a bayan mu, duk lokacin da muke yaki da magauta, in muna jin kishirwa, to shi ɗin ne sai mu zo mu dawo baya mu sha daga gaba. Amma in su suna jin kishirwa, to ka gani su suna jin kishirwa, to kaga ruwa dai ko kaka yana gurin mu ba su taɓa zuwa ba. To shi manzon Allah yake ce madalla. To a lokacin shi ɗin ne sai manzon Allah ya ɗauki shawaran su. Haka kan duk girman mutum, inda har manzon Allah yakan iya ɗaukan shawaran wani, to duk girman mutum wanda yake karɓan wahayi daga gurin Ubangiji sai iya karɓan shawara daga wani mutum. Duk girman mutum kaga ba wanda ya girmi yayi shawara. Kuma Ubangiji subhanahu wataala shi ya umarci manzon Allah da ya dinga shawara da su, wa shawirhum fil amri, ko ya dinga shawara da su cikin lamari. Haka su kafirai suka kasance a bigire ɗaya, su kuma musulmai suka kasance a bigire ɗaya. Bayan sauri sauri in takaita. To shi ne a takaitaccen takaitawa dai, da lokacin shi ne sai aka soma yaki. Amma lokacin da aka soma yaki, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce su sahabbai kar su yi saurin cire takobi, soma cire wannan kibau tukuna. To shi ne ayi ta harbi, ayi ta harbi, sai an zo gaba da gaba, bayan an fito na fito kenan tsakanin musulmai da arna kenan. To lokacin ba na mubaraza kenan, bayan fito na fito shine mubaraza da Larabci. To lokacin shi din ne sai aka soma yaki. To aka soma yaki, amma lokacin kama a soma yaki, akwai musulmai suna da tutoci guda uku. Tuta guda ɗaya, mafi girman tuta, farin tuta, yana gurin hannun Mus'ab bin Umairu, wanda na faɗa mana wancan kenan. Tuta na muhajiruna yana gurin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Tuta na ansar yana gurin Sa'ad bin Mu'az. Shi tuta na ansar kenan yana ta gurin su, haka aka rabe su. Tuta na wannan na musulunci duka na kuma na babban tuta yana gurin Mus'ab, shi farin tuta ne. Farin tuta ne. Wanda yake guraren Aliyu kuma da kuma Sa'ad kuma su bakaken tutoci ne wanda yake gurin nasu. To haka, amma lokacin shi'ir nasu ko kuma shi'ar nasu, lokacin abin da ake kin kuma irin zikiri da suke lokacin ahadun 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 ake ta. Don haka duk wani nau'i na zikiri da aka ambaci Ubangiji subhanahu wataala duk daidai ne. Ahadun ahadun lokacin ake ta, aka yi ta yaƙin. Da aka yi ta yaƙin, amma lokacin subhanahu wataala wa kallu Ubangiji subhanahu wataala ya ta ambaton Badar, kuma ya ta yabon masu Badar. Ubangiji subhanahu wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla ko wa taqullaha la'allakum tuflihun. Taqul lil mu'minina alla yakfikum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafi min al malaikati murdafin ko bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min hadha yumiddukum rabbukum bi khamsati alafi min al malaikati musawwimin. Yawa, to su ba a nan yaƙin Badar ba iyakacin mutane ba ne suka halarci yaƙin Badar, daidai da mala'iku sun halarci yaƙin Badar. Daidai da mala'iku sun halarci yaƙin Badar. Amma ta wani sifa suka halarci yaƙin Badar? Sun sifa, sun ɗauko sifa ne na ‘yan adam. Su mala'iku sun ɗauki sifofi na adam na irin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da za su je gurin yaƙin, to shi ɗin ne tunda su ba su san irin yadda mutane suke yaki da makamantansu ba. To sun da Ubangiji subhanahu wataala yake ce ku mala'iku in za ka ce ku je ku yaki, in aka ta ce na za su duka, kar a ce in suka je za su share mutane duka. In ku fita kuka je, fadribu fawqa al'anaki wadribu minhum kulla banan. In kuka je yanda za ku yi fawqa al'anaq, saman wuya za ku dinga bugu, ko ku sare wuya ko ku sare ɗan yatsu, abin da za ku yi mala'iku yake suka ce to shikenan. To in suka je, in dama la ya suna la ma amaru mu yaf'aluna ma yu'maruna. In suka je yanda ake ganewa dama lokacin da aka gama yaƙin Badar ma, yanda ake gane mala'iku ne suka yi kisa ko mutum ne haka. In ka je ka gani inda aka yanke saman wuya daidai ba a yi kuskure ba, kuma kaga aka yanke kan ɗan yatsu ba a yi kuskure ba, to wannan kisa ne na mala'ika, ba kisa ne na mutum haka ba. To haka aka yi yaƙin Badar. Bayan kuma ta inda ake gane mala'ikun, bayan an ga tashi daga yaƙin ma, to lokacin shi ɗin ne aka ce manzo Allah yake ce to a tafi, a tafi. To a lokacin shi ɗin ne sai ga tun da su ba sun an ce a tafi, ba san gaba ne ko ba za a yi ba. To wasu sukan sai suka soma baya baya, ina ribas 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 ribas. Sai manzo Allah yake ce ai gaba, ai gaba mana. To lokacin shi Mus'ab kai gaba mana. To lokacin sai ga yana baya baya. To shi sai manzo Allah sai ya duba ya gane mala'ika ne, ai gaba ake, gaba ake, ya ce ai to gaba ake. To shi kenan sai su ya gane gaba, to shi ne sai ya koma yana gaba. Haka aka yi yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar, Allah ya ba musulmai nasara a yaƙin Badar, aka kashe kafirai guda 70, aka yi kurkuku, aka kama fursunonin kafirai guda 70 a lokacin yaƙin Badar.
Su musulmai abin da aka kashe mutane guda 14 kawai aka kashe a musulmai. Cikin mutanen Makka an kashe, Ansar aka kashe mutane guda takwas, iyakacin mutanen musulmai da aka kashe a gurin yaƙin Badar. Amma duka kafirai guda 70 aka kashe, duka har da dai manya-manyan kafirai duka an kakkashe su, mafi yawanci Aba Jahal da makamantansu. Ba an kakkashe su, aka je aka ɗauke su duka aka zuba su a cikin abin da ya shafi rijiya, wani irin tsohon rijiya da aka je aka tona. To aka je shi ne sai manzo Allah ya je ya same su, yake tambayan su, shi yanzu jama'an kafirai, shin kun ga abin hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, yanzu kun yadda kun ga abin da Ubangiji subhanahu wataala yayi muku na alkawari gaskiya? Mu kuma yake ce faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Sai manzo Allah yake ce mu dai mun ga abin da Ubangiji ya mana ana alkawari ya tabbata gaskiya, haka kuma kun ga abin da Ubangiji ya muku ne. Sai manzo Allah, sai na Umar yake tare mai yake ce Rasulullah, ya kake magana da gawawwaki wanda su sun jiddige? Sai manzo Allah sai yake ce baka fi su jin abin da nake faɗa musu maka ba, baka fi su jin abin da nake faɗa maka ba. Shi din ne haka aka kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su nasara akan kafirai. Amma dama tun kamun nan ayi yaƙin, Ubangiji subhanahu wataala, manzo Allah ya faɗa wa jama'a musulmai, Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa alkawarin ɗaya daga cikin guda biyun jama'a, ko ya ba shi nasara akan ya ƙwace abin da yake gurin Abu Sufyan, ko kuma ya ba shi nasara akan kafirai. Tun kafin ayi yaƙin da manzo Allah ya yi mu'jizar nan, to kuma Allah ya ba shi nasara akan kafirai. Haka aka gama yaƙin Badar, aka tafi can garin Madina. Bayan kamun a je garin Madina, manzon Allah sun da aka yi kwanaki guda 3 a gurin filin daga na Badar. To bayan aka tashi shi ne sai aka je garin Madina. Da aka je garin Madina, da lokacin sun da shi ne farkon yaki a musulunci, sai manzon Allah yake tambayan shawarwarin sahabbai, yake ce to wa'annan mutanen da muka kama na fursunoni kaka za a yi da su? Amma kamun nan a je a ce kaka za a yi da su, da daddare da aka kawo su, to lokacin shikenan sai aka ɗoɗɗore su, aka tittirke su, aka ɗoɗɗore su a jikin wannan din, a jikin wannan abu fila filoli masallaci. To shi din ne sai Abbasu ammi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wa'anda aka kama shi. Mutum ne wannan kakkausa, mutum ne marke dogo ne shi Abbasu bin Abdul Muttalib. To a lokacin to yake dan nishi haka, to yana dan nishi, to lokacin sai tunda dan uwa ne, jiki ne na manzon Allah, sai manzon Allah ya fito ya ga Abbasu yana cikin wani irin kalan hali. To sai manzon Allah a irin adalcinsa, manzon Allah bai ce a rage a kunce Abbasu ba. Manzon Allah yake ce duk kafirzonin nan da suke ɗoɗɗore na a tausasa musu, a ɗan rarrage ko kunci ɗori da aka yi musu. Manzo Allah bai keɓance iya ɗan uwansa ba, Abbasu ba. Da lokacin duka aka sassauke sauke musu. Ma aka sauke musu da gare waye, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ya tambayi sahabbai, to yanzu wa'annan fursunan da aka kama na kafiran nan kaka za a yi da su? Sai kamar sai na baka sai yake ce to ya Rasulullah, wannan ƴan uwa ne ka ne da dangi ku ne da jiki duka zumunci ne. Don haka ya Rasulullah, abin da za a yi a karɓa abin da za a karɓa a gurin su na fansa kawai a bar su, kila Ubangiji subhanahu wataala zai jefa shiriya tare da su. Sai na Umar yake ce a'a ya Rasulullahi, makiyanka ne, makiyan Allah ne, makiyan manzan, makiyanka ne, kuma su suka yi sanadiyar fidda ka a garin nan. Don haka ya uba, abin da muke so ya Rasulullahi, wayannan a zub da jinin su kawai a kasa, wannan kasa ya kanshi da wannan nasu. To shi ne sai a Zubair bin Awwam, to shi ne a ba Zubair bin Awwam, ɗaya dai daga cikin sahabbai, na manta sunan sahabi, yake ce ai ya Rasulullah, abin da za a yi kawai a je a nemo wani irin kalan kududdufi haka kawai wanda yake da kirare da yawa. To shi ne a jefa su a ciki, ba an jefa su a banka musu wuta kawai a kona su. To lokacin shi ne sai manzo Allah ya yi shiru bai tanka musu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne sai ya shiga cikin gida. Da ya shiga cikin gida sai sahabbai suka sama su ma sai ai kila za a ɗauki shawaran sayyidina Abubakar ne, wasu ai za a ɗauki Sayyidina Umar ne, wasu ai za a ɗauki shawaran ɗaya Talha ne ko Zubair ne daga ciki dai ana ta maganganu haka. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne ya fito, shi ne sai yake cewa Ubangiji subhanahu wataala yana sa zuciyan wasu daga cikin halitta yana taushi, yana ɗauki sosai kamar nono. Da shi ɗin ne sai yake ce wasu wannan yake ce kamar sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, mutum ne mai tausassan zuciya, mai taushin zuciya. Da shi ne sai yake ce kwatankwacin sayyidina Abubakar kamar kwatankwacin Annabi Isa alaihi salam ne da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam yake cewa Isa alayhi salam yake ce in kuntu qultu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsik, innaka antal allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bi an ibudullaha rabbi wa rabbukum, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Yake ce in tu'azzibahum fa innahum ibaduk. Abu da Annabi Isa ya ce in tu'azzibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Abinda Annabi Isa ya ce, ya Ubangiji, wa'annan bayanka ne dai, mun san sun saba maka dai, sun ce kai Allah ne, wani Isa sun ce ni dan Allah ne, in to amma abinda muke nema a gurinka ya Ubangiji, in tu'azzibahum fa innahum ibaduk, ya Ubangiji in ka gafarta, in kai musu azaba dama bayinka ne, wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, kai ya Ubangiji kama dama buwaye ne, kai gwani ne, dama in ka haka dama ka cancanta haka. To shi ne akwai na Annabi Ibrahim ma shi ma alayhi salam wanda yake ce in tarhamu fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Yake ce ya Ubangiji in ka ji kansu su ma bayan ka ne, in ka musu azaba dama kai mabuwaye ne, kai mai rahama ne. Abinda Annabi Ibrahim yake ce, sai yake ce kwatankwacin sai kuma kwatankwacin Sayyidina Umar kuma yake ce Ubangiji subhanahu wataala yana sa zukatan wasu ya zama to yana da ƙarfi, yana da ƙarfi sosai, yana da tsandauri sosai kamar dutse, kamar dutse. Sai ke ce sai bai kwatanta shi da jairai ba fa, shi ma sai ya kwatanta shi da wasu daga cikin annabawan Allah. Yake ce kwatankwacin annabi, kwatankwacin Sayyidina Umar, shi kuma kwatankwacin Annabi Musa ne alayhi salam, da kwatankwacin Annabi Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam lokacin da mutanen suka kai sa bango, abin da ya soma roƙon Ubangiji subhanahu wataala, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Ya Ubangiji, abin da Annabi Nuhu ya faɗa lokacin da suka kai shi bango, ya Ubangiji daidai da gidan zonzoro kar ka bari, ka shafe su dukka, ɗan iska ne in suka tashi ba abin da za su haifa banda ɗan iska. To kaga tun da sun kai shi bango, da lokacin Annabi Musa alaihi salam shi ma da mutanensa suka kai bango, suka kai shi bango, me ya faɗa lokacin da Fir'auna ya kai shi bango? Yake ce ya Ubangiji, yake ce rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Ya Ubangiji, wannan Fir'aunan fa mun fahimce shi fa, wannan ba imani zai ba. Rabb, ya Ubangiji, abinda muke nema da rabbana wat mis ala amwalihim, ya Ubangiji dukiyansa ka shafe, dama dukiyan ne yake sashi yake ta tankaho da girman ka. Washdud ala qulubihim, Ubangiji imani ma yanzu mun fasa, zuciyar nashi ka damke shi, fala yu'minu, ya Ubangiji kar ya imani ma har sai ya ga azaba mai raɗaɗi. Ka gani irin addinin zuciyan a sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu. To amma manzon Allah lokacin nan bai ɗoki ra'ayi na Sayyidina Umar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne labi mai taushi ne sallallahu alaihi wasallam. To lokacin shi ne sai manzon Allah ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar. To lokacin kowanne ɗaya daga cikin su sahabba wanda aka kakkama su da yawa daga ciki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce to kowanne daga cikin sahabban nan kowanne ya je bakunci wa'annan asir, wa'annan prisonerin da muka kakkama zuka. Amma sai manzo Allah ya ce musu fastausu bihim khairan, shi manzo Allah na muku wasici ku kula da su. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya faɗa musu haka, fursunoni ne aka kama su na yaki wanda wasu suka kakkashe muku, amma aka ce da suka je suka aje su a gidaddajin su, irin abincin da suke ce ba sa, abincin da suke su fursuna suke ci na bankaye kuma mai daɗi, su ba sa ci irinsa su masu gida. Sai dai su masu gidan su ci dibino, su ci dan, su sha da ruwa, su ba ma su waɗannan bakin su ba su abinci mai daɗi. Fursunoni ne fa, sai su ba shi. Kamar yanzu misali mutum ya zo gidanka, kai ka ci kanzo, ka ba shi tuwo da miya. To kamar irin kwatankwacin haka suka yi ta rayuwa da su. Ta dalilin haka su ma fursunonin imani wasu daga ciki ya shiga cikin su lokacin su mana. To shi ne sai daga baya aka ce kowa ya dinga kwansan kansa. Sai Abbasu, da lokacin Abbasu Amina manzo Allah, shi ma tunda yana manzo Allah yake, to Abbasu kai zaka yanta kanka, kai double ma zaka yi, kuma sai ka yanta dan uwanka a kilo. Kace wa ya faɗa ma ina da kuɗi? Kana so yanzu a je a ce dan wani, a ce baffanka yanzu ya je yana taro kan mutane ne a garin Makka, a ce ga baffanka ya zama to mabaraci. Ya ce ya amme kar kai haka, je ka je na tunda nake ka je ka fanshi kanka, ka fanshi kanka. Yake ce ina kuɗin yake, ina aka? Yake ce amme ka manta lokacin da aka fito daga cikin gida ka nemi Ummu Fadal, matarsa kenan, ka nemi Ummu Fadal, ka je da ita, ka je da wani kuɗi haka, To lokacin kuka je ƙarƙashin Ka'aba guri kaza aka je aka binne kuɗi, kace in ka dawo, to in baka dawo ba a ɗauki kuɗin nan kai kaza da kaza. Yace ashhadu annaka rasulullahi. Ba lokacin shi ne ya yi imani. To dole dole ya je ɗauka na a takaicin takaitawa. To a lokacin shi ne haka da yaƙin Badar kowanne daga cikin su ya fanshi kansa. To kowanne ɗaya daga cikin waɗanda suka yi halarci yaƙin Badar daga cikin sahabbai suna gani kamar sun fifici kowaye daga cikin sahabi, kuma suna gani in akwai Hatim ɗan Balta'ata, wani ɗaya ne daga cikin sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa wani abu wanda ya ɗan saba, wanda a ka'ida wannan hukuncinsa kisa ne. A ka'ida na musulunci wanda ya aikata irin laifinsa da ya hukuncinsa kisa ne. Sai aka zo da shi gurin manzon Allah. Da aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lokacin da aka faɗi laifin nasa, sai Sayyidina Umar yake ce, Rasulullah, a bani dama in fille wuyan munafiki. To lokacin manzon Allah yake ce, a a a, ai wannan badari ne. Ma adraka la'alla Allah attala ala ahli al-badr, ma me ya sanar, me ya nusa da kai cewa Ubangiji ya tsinkaye mutanen Badar, ya ce musu ku je ku aikata abin da kuka dama, dukka Ubangiji ya gafarta muku. To shi ne ake ganin dukka mutumin da ya halarci yaƙin Badar kamar an ɗauki alkalami ne na laifi a tare da shi. Mala'ika da yake rubuta laifi kamar an huta da shi ne, ɗaya mala'ikan ne kawai zai ci gaba da rubutu. Har akwai ɗaya daga cikin wannan mala'ika Jibrilu ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah, sai yake cewa ya kuke ɗokan ahlul Badar wanda suka halarci yaƙin Badar? To shi ne sai manzo Allah yake ce khiyaru na su ne mafifitan mu. To shi ne sai mala'ikan Jibril yake cewa ai mu ma jama'an mala'iku muna ɗaukan waɗanda su halarci yaƙin Badar suna daga cikin mafifita na mala'iku. Na haka yaƙin Badar wani yaki ne mai falala, yaki ne mai ɗaukaka, yaki ne wanda dalilin haka, dalilin juyawan wannan juyawan U-turn na musulunci duka da ɗaukaka na musulunci duka. Allah ya ba mu albarkaci da alkhairi da aka samu da nasara da Allah ya taimaka ya ba al'umma na musulmai a wancan fage, kuma wancan yaƙin Allah ya ci gaba da taimaka musulmai. Allah ma ya ba mu nasara akan duk abin da muka sa a gaba na alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauka musulmai da musulunci, Allah ya kafire karya kafire da kafirci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Fatiha.